Muna da yaƙini da izinin Allah duk zaɓen da za a yi jihar Zamfara, tun da gwamnati talakawa suka kawo gwamna Dauda Lawal, ina da yaƙini, ina da tabbaci da izinin Allah duk zaɓen da za a yi, in za a yi zaɓe sau 1000 sai mun kada su da ƙarfin Allah, domin shi mai girma gwamna ya dogara ga Allah, Allah ya bashi gwamnati.
Mu da sauraron mu kai tsaye, kuna sauraron Bahasan TV da Zamfara Radio a shirin nan na Aiki Ga Mayinka. Muna tare da ɗaya daga cikin gwagwarmaya tafiyar siyasar PDP a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Bari mu bakku don mu ji cikakken sunansa daga bakinsa.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Injiniya Nura Sani Abdullahi, sarkin samarin Tsafe.
To, 'yan kwanan nan ne a wata tawaga ta tarbo mai girma gwamna daga ƙaramar hukumar mulkin Tsafe har zuwa Gusau a ƙasa. Wai menene ya kawo wannan?
Alhamdulillahi, kamar yadda ka yi mini wannan tambaya, akwai abubuwa da dama waɗanda suka bambanta siyasar mai daraja gwamna da kuma siyasun da aka yi a baya. Idan mutane ba su manta ba, mai daraja gwamna ya yi tafiya ya je ni ƙaro ko ya ƙara nemo ma Zamfara 'yanci da kuma ci gaba. 'Yan siyasan mu da dama suka ga yiwuwar da kuma dacewa a tarbe shi. Mai daraja gwamna shi bai da muradin irin waɗannan abubuwan, domin akwai abubuwa da yawa waɗanda suke bambanta ɗan siyasa da kuma ɗan muna siyasa. Yau idan ka ce mai daraja gwamna ba ɗan siyasa ba ne, sai ka kawo mana dalilanka na cewa ba ɗan siyasa ba ne. Mutane da yawa, musamman mutanen da suke adawa da mu kuma suke adawa da mai daraja gwamna, suke adawa da ci gaban jihar Zamfara, suna yawan faɗin cewa mai daraja gwamna ba ɗan siyasa ba ne. Abin da nake so su fahimta shine asalin kalmar dimokuraɗiyya, asalin kalmar siyasa, me ake nihi da kalmar dimokuraɗiyya, me ake nihi da kalmar siyasa. Kalmar siyasa, abin da ya bambanta lokacin da ana mulkin soja, lokacin da aka dawo mulkin siyasa, bambancin mulkin siyasa da mulkin soja. Mulkin siyasa shine ka tattalo, ka bungulo mutane roman demokradiyya su amfana, su tabbatar da cewa suna da yanci, kuma zaɓen ka suka yi, kuma lallai sun yi shugaba wanda yake son su, yake son ci gaban su. Abin da yasa na kawo ma wannan kafin ka tambaye ni, abin da yasa na kawo wannan shine ka ce menene sirrin tarbo mai daraja gwamna da aka yi. Sirrin tarbo mai daraja gwamna da aka yi shine al'ummar jihar Zamfara sun fahimci cewa, sun gano cewa lallai yanzu suka yi gwamna wanda za su tabbatar da ana mulki da demokradiyya.
A ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, idan ta tunkare siyasa kai tsaye take yi, komi daɗi komi wuya. Kamar kana ga wannan tarbo da aka yi mai, akwai wasu ababe da ƙaramar hukumar mulkin Tsafe za ta amfana da shi a mulkinsa?
Masha Allah, abubuwa da yawa ma. In ka ce ababe, abubuwa da yawa. A yau tun kafin mai daraja gwamna ya zama gwamnan jihar Zamfara, mun amfana sosai da shi, balle yana gwamnan jihar Zamfara. Idan ka diba makarantar mu ta koyon kiwon lafiya a Tsafe Local Government, an ba da gyaranta, yanzu haka an ba da gyaranta. In ka diba NYSC camp da take Tsafe, waɗanda suka gina ta, gina ta kawai suka yi, amma gyaran da ake yi mata yanzu haka, wallahi yana tabbatar maka da abun da ake sanyawa da yadda ake gyaran ba a taɓa yin irin shi ba. Ina ganin in aka gama gyaran NYSC camp da ke Tsafe, sai ka ce duk Najeriya babu NYSC camp ɗin da ya kai wannan. Abun da ya sa na kawo magana NYSC camp, mutum adadin mutum nawa ne suke amfana da wannan NYSC camp ɗin? In ka diba ɗauke shi da aka yi waccan tsohon gwamnatin da ta ɗauke shi saboda wasu dalilai nata na ƙashin kanta, ina tabbatar maka cewa mutanen da suka tagayyara waɗanda suke cin abinci a wannan NYSC camp ɗin ba su da adadi. Yau mai girma gwamna ya gayyawa a dawo da shi, a gyara shi, a inganta shi, a sabunta shi, a mai gyaran da duk Najeriya babu NYSC camp ɗin da ya kai shi. Cikin garin Tsafe yake, dole mu yi alfahari da wannan. Yau ɗan majalisar mu na
Ɗan zauren majalisar dokoki ya kawo ƙudurorka da dama, kama ga hanyar nan da ta tashi zuwa 'yan ware ta wuce da ina, da kuma ita ma bagiran kasuwanci na kasuwar Tsafe da tasha, ina aka kwana? Akwai wani haske a kai?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, a da mun yi 'yan majalisu waɗanda zan ce sun zo sun taka tasu rawa sun gama misali, amma a yanzu 'yan majalisu muke da su waɗanda suka ansa sunansu 'yan majalisu, musamman ni ɗan majalisar da yake wakilta ta, Honorable Bello Muhammad Mazawaje, wanda shi ne shugaban masu rinjaye a wannan gida. Ina tabbatar maka ya zo da ƙudurora waɗanda suka sha bamban da dukkanin 'yan majalisun da muka yi a baya. Idan ka diba Ya gabatar da ƙuduri wanda ya shafi hanyar 'Yan Kuzo, ta tashi daga 'Yan Kuzo ta wuce 'Yan Wari, ta shiga Buke-Buke, ta je Ɗauki, ta zagayo ta zo Ce Ɗaya, ta hito 'Yan Doton Daji. Wannan hanyar, abin da ya sa har shi Honorable ya gabatar da wannan ƙuduri, saboda ta daɗe ana cuta, ana zaluntar mutane akan wannan hanya. Waccan tsohon gwamnatocin da suka wuce an cire kuɗi kashi-kashi, an cire kuɗi kashi-kashi da sunan za a yi wannan hanyar, ba a yi ba. Honorable ɗan majalisa ya tashi ya ce yana buƙata a yi bincike a gano cewa ina waɗannan kuɗin suka makale. Bayan ya gabatar da wannan ƙudurin kuma ya ce yana buƙatar gwamnati, tunda ta shigo na da niyyar ceto kuma ceton aka zo yi, yana buƙatar gwamnati ta yi wannan hanyar da ta tashi daga 'Yan Kuzo ta wuce Buke-Buke, ta wuce Ɗauki, ta biyo ta 'Yan Wari, ta hito Ce Ɗaya, ta biyo ta 'Yan Dota, ta dawo babban titi. Wannan hanyar idan aka yi ta, in ka lura, hanya ce wadda ta haɗa mu da Caranci ta jihar Katsina, hanya ce da ta bi ta Tsamiya ta haɗa mu da Caranci ta jihar Katsina. Idan yau za a samu gwamnati yanda Allah ya taimake mu ya kawo da wannan gwamnati kuma ta tabbatar da za ta yi wannan hanyar, ta yi hanyar, to hanya ce wadda ta haɗa mu da jihar Katsina kuma kasuwanci zai inganta. Kowa san irin noma da kasuwancin da ake yi a wannan jiha, kowa san irin noma da kasuwancin da ake yi a yankin Tsafe ta Gabas. Duk mutanen Tsafe ta Gabas 'yan kasuwa ne, manoma ne. To idan Allah ya kaddara aka yi wannan hanyar, wallahi ina tabbatar maka da cewa da izinin Allah har sauƙin duka waɗannan abubuwan da muke fuskanta na tsaro insha Allah za a samu, domin za a samu sauƙin kai ɗauki a waɗannan wurare, za a samu sauƙin hito da kayan abinci idan an noma, kuma za a samu sauƙin yin kasuwanci, domin haɗa kasuwanci tsakaninmu da jihar ƙasar da kuma makwabtan jihohi za ta inganta insha Allah. Mu dawo maganar da kai ta abubuwan da aka gabatar, ya gabatar da kuduri a wanda ya shafi kasuwa, kasuwar da muke da ita a Tsafe. Duba da yanayin kasuwar da muke da ita a Tsafe, babbar kasuwa ce. Mafi yawanci kasuwanni garuruwa da yawa da jihohi da yawa sukan zo cin kasuwa a wannan gari. Allah ya albarkaci wannan kasuwa. To kasancewa haka sai ya zamo kan titi ake yin cin kasuwa. Mafi yawancin abubuwan da ake yi na cin kasuwa kan titi ne. Sanadiyar haka nan wasu suna rasa rayukansu. Ana buge ƙananan yara da mota in an zo wucewa mostly, kuma ana samun matsaloli na cunkoso ranar Lahadi, matahiya suna takura, ana yawan yin maganganu dai waɗanda ba mu jin daɗin su. Ya ga Honorable Bello Muhammad Balawaje ya ga dacewa ya kawo ƙuduri a wannan gida, kuma alhamdulillah ya kawo ƙudurin nan kuma gida ya aminta da shi. Yau an waye gari wannan kasuwa da ake magana, insha Allah gwamnati ta ba da dama a je a gabatar kuma a yi wannan kasuwa a garin Tsafe. Idan kaga taswirar da aka zana ta kasuwar da za a yi, wallahi ina tabbatar maka da mutanen Tsafe sai sun tabbatar da cewa ba su goyi bayan mai girma gwamna gaban ba, kuma da izinin Allah sai sun tabbatar da cewa lallai mai girma gwamna dan Tsafe ne. Don mu tsakaninmu da 'yan Gusau sai dai mu yi jayayya. Irin ci gaba da kudurorin da mai girma gwamna ya zo da su a kan Tsafe Local Government, ina tabbatar maka wallahi abun ba a ma magana, ba a cewa komai. So wannan kasuwa idan aka yi ta, ita ce irin ta farko da za a yi a jihar Zamfara, kuma Tsafe za a yi ta. Sannan in ma za a yi a wasu local government, muna bugun gaba da cewa da izinin Allah dan majalisar mu ya jawo muna kasuwa ta ji da gani wadda za mu yi ta tsara wadda za a yi a garin Tsafe insha Allah.
Masu kallon mu sauran za su je su ji cewa kasancewa ta kasuwar Tsafe kasuwa ce da ke ci kowane mako a ranar Lahadi. Wannan kasuwa da kake magana, shin wata rana ce za a samu ta ko ne za a ƙara ɗaga darajar kasuwar ta Tsafe?
Kamar yadda ka sani, mutane za su so su, na gode da kama wannan tambayar bazan fari. Abinda mutane ya kamata su fahimta shine kasuwar tana nan za ta ci ranar Lahadi, amma dai abinda ake buƙata, idan ka shiga cikin kasuwar mu ta Tsafe, za a ga 'yan ruhunan da muke da su, mutane ne individually suka yi waɗannan 'yan ruhunan don su ruha kawunan su asiri. To idan ka ɗauko yanzu da za a gina, ginawa ne za a yi. Ita wannan kasuwa za a gina ta ne domin mutane su zo gaba ɗai su tattara wannan wurin cikin ginin da mai daraja gwamna ya musu a zamanance, saboda an ci gaba yanzu, zamani ya canza. Abubuwan da ake yi na kasuwa da irin ginin da ake yi na kasuwa ya bambanta da irin yanda ake da irin cin kasuwanni da kuma irin ginin kasuwanninmu da ake yi a da. To mai daraja gwamna ya dibi wannan kira da shi mai girma dan majalisar mai kuma shugaban masu rinjaye na wannan gida yayi, yake neman ita wannan gwamnati da ta gina mana wannan kasuwa Don Allah taimaka ta gina mana, kuma ta gina, kuma ta aminta za ta gina, kuma a yadda taswirar kuma za a yi wannan gwamnatin. Wannan shi ya bambanta gwamnatin 'yan ceto da gwamnatin 'yan wawa. Idan ka lura a da duk koda an yi kuduri an kai, ba su ko sauraren shi. A da gwamnatocin da aka yi, koda ka kai kuduri a matsayin kan ɗan majalisa, ba su ko kallo balle su saurara balle su yi aiki da shi. To amma da yake ita akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin majalisa da kuma gwamnatin jihar Zamfara, sai in aka kai kuduri aka kai, za a ga nan da nan kuma zama effective, kuma an yi amfani da shi. Shi a dalilin da ya kawo za a yi wanga kasuwa da aka yi, domin ya yi nema a yi, kuma alhamdulillah gwamnati ta yarda za ta yi. So kaga akwai bambanci tsakanin gwamnatocin baya da gwamnatin mai girma Dr. Dauda Lawal kan irin abubuwan da take yi domin ganin ci gaban al'umma da kuma gina rayuwarsu.
A ƙarshe, zan karɓar ɗan gwagwarmaya.
Na'am.
Da an karɓi ana gwagwarmaya da kai
Na'am.
Wani kira za ka yi ga al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Tsafe wajen ba da goyon baya ga gwamnatin da ce da kuma jagorancin shi ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe?
Na'am. Masha Allah, to kiran da zan yi, kamar yadda suka sani, sun turo 'yan majalisun mu domin su zo su wakilce su, kuma alhamdulillahi a wannan karan ina iya cewa sun turo ɗan majalisa haziki wanda zai wakilce su kuma yi musu abin da suke buƙata. Domin ya kamata mutane su bambance tsakanin wakilci da kuma tabbatarwa. Wakilci shine ka wakilci al'umma kan abubuwan da suka shahi rayuwarsu, za su kira ka su gaya ma korafin su, kai kuma ka gabatar ma gwamnati, kuma gwamnati ta aiwatar. Honorable Bello Muhammad Mazawaje ya yi abubuwa yanzu wata 4 nan zuwa 5 zuwa 6 da zaman shi na majalisa. Na ɗai, akwai makarantar sakandare da aka jawo wadda za a yi a garin Hegin Maza. Na biyu, akwai makarantar sakandare da za a gyara a cikin garin 'Yan Kuzo, 'Yan Kuzo A. Na uku, akwai hanyar da ta tashi daga 'Yan Kuzo ɗin kamar yadda muka yi magana. Na huɗu, akwai kasuwa. Na biyar, akwai 'yan makarantar da muka ɗauka waɗanda yau babu makaranta babba wadda a ta gaba da sakandare wadda ba mu kai ɗalibi ba, kuma Honorable Bello Muhammad Mazawaje ya biya mashi kuɗin registration, ya ɗauki nauyin shi har ya ƙare. Idan na lissafa maka makarantun suna da yawa, saboda na ga kamar kuna ɗaga ma hannu, in kuka banda zan iya kai gobe yana lissafa.
Da ƙarshe, me a saƙonka ga matasa?
Saƙona ga matasa shine ana yin siyasa ne don cin riba ta, da kuma yanzu kamar yanzu ana ta raɗe raɗin zaɓe za a sake. Mu muna da yaƙini da izinin Allah duk zaɓen da za a yi jihar Zamfara, tun da gwamnati talakawa suka kawo gwamna Dauda Lawal, ina da yaƙini, ina da tabbaci da izinin Allah duk zaɓen da za a yi, in za a yi zaɓe sau 1000 sai mun kada su da ƙaryan Allah, domin shi mai girma gwamna ya dogara ga Allah, Allah ya bashi.